Abin da suka ga dama suke ɗora wa mutane. In muka yi magana, wai sai a ce wai mun yi zafi. Dan Allah, da bindiga da magana ta, wacce ce mai zafi ne kam? Da wutar da aka ƙona mutane da ita da magana ta, wacce ce mai zafi ne? Wani kuma ya ce wa muna zagi, wa muka zaga? Dan Allah, daga tsayuwa ta zuwa nan, tsakaninka da Allah, a masallaci kake, wace kalma ce ta zagi a cikin maganganuna? Akwai zagi? To mai cewa muna zagi, kaga shine azzalimi. Abin da muke faɗa shine a tashi a gyara. Ƙasar nan ba za ta ɗore akan haka ba. Babu ƙasar da ta taɓa ɗorewa akan haka. Ana kashe mutane kamar kiyashi, babu ƙasar da ta ɗore akan haka. Dole mu yi kishin 'ya'yanmu da jikokinmu. Dole mu yi kishin talakawa waɗanda ake kashewa. Talakawa ake kashewa, ko da yake an fara haɗawa har da kwamishinan Science and Technology na Katsina. To idan ba mu yi magana a wannan lokaci ba, kuna jiran ne sai lokacin da aka kashe gwamna sannan mu yi magana? Ƙasa ba ta tafiya daidai. Ƙasa ba ta tafiya daidai. 'Yan ƙasa ba sa jin daɗin abin da yake faruwa a ƙasa. Duk wanda kaga yana jin daɗin abin da yake faruwa ɗin nan, to in maƙocinka ne, in haya kake yi, sayar da gidanka ka tashi. Wallahi ɗan ta'adda ne, wakilin 'yan ta'adda ne. Duk wanda yake jin daɗin abin da yake faruwa a Najeriya a yau, wallahi wakilin ɗan ta'adda ne a cikin gari. Suna da wakilai a cikinku. In ba ɗan ta'adda ba, ba wanda za a ce ana ƙona 'ya'yanmu da matanmu, ana ɗiban matanmu ana shiga da su daji, kuma ya ce wai yana jin daɗi, wai ai ka sani. Me na sani? Abin da na sani shine zaman lafiya. Kawai Najeriya ta zauna lafiya, ni abin da na sani kenan. Allah ya sa mu dace. Wato akwai magani na ƙeƙashewar zuciya. Wannan hali na mugunta, na jin a kashe mutane, akwai maganin shi. Wani mutum ne ya zo ya samu Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Abu Huraira ya bada labari. Ya ce, "Ya Rasulallah, ni zuciyata tana ƙeƙashewa, ka bani magani." Sai ce, "To ai in kana son taushin zuciya, kawai abu biyu za ka yi. Na ɗaya, ka dinga ciyar da talakawa, ka ba wa talakawa abinci. Na biyu, ka shafa kan maraya, ka shafa kan maraya." Shafa kan maraya me alama ce ta me? Kana tausaya masa. To ku dawo ku lura da halin da muke ciki yanzu. Kishiyoyin waɗannan abubuwa guda biyu sun tabbata. Talaka yana nema ya kasa cin abinci. ‘Yan uwa, haka ne ko ba haka ba? Abinci ya yi tsada, ya tsefa kai, kuma ba maganar shi ake ba. Na biyu, ƙara samar da marayu ake yi a ƙasar. Duk inda ka kashe mutum magidanci, ka samar da marayu ko baka samar ba? Kowace gawa ɗaya ta namiji a arewacin Najeriya da kuka ji an ce an kashe, to ku ƙaddara a taƙaice an samar da marayu guda uku. Mutumin nan an kashe shi, yana da mata, yana da 'ya'ya uku. Muna ta samar da marayu a ƙasa, ba mu san me zai biyo baya ba. Wallahi bala'in da ke biyo bayan wannan, Allah ne kaɗai ya san iyakar shi. Gara mu tashi tsaye, mu fara ciyar da talakawa, mu tausaya wa marayu. Shine kawai maganin ƙeƙashewar zuciya. Bayan wannan kuma akwai hadisi da yake nuna maka suwaye 'yan aljanna. Harisa ɗan Wahab sahabi ne, ya ce, na ji Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, nuna muku 'yan aljanna. Ai ka san ansar. Ha? Manzon Allah ya ce, nuna muku 'yan aljanna, me za ta zama ansar? Eh, sai suka ce, eh, nuna mana 'yan aljanna.